Shi yasa dole dole za ga cewa 'yan biɗa dole su ringa adawa da malaman sunna, saboda kullum ƙoƙari ake a ɗora mutane akan tauhidi. A ƙoƙarin wannan kuma za su yi ma sharri, su ce ai ka ce annabi kaza, ka ce annabi kaza. Ka kwanan nan bai fi shekara 2 zuwa 3 ba, zamanin Idris Abdulaziz, da ya zo ya bayanin iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, ya ce ba neman taimakon Tijjani dan Fodiyo Inyasi, ya ce baya neman taimakon Annabi sallama. Wani irin taimako? Taimakon da ba wanda yake yi sai Allah. Baka da lafiya, ai zai baka lafiya? Annabi yana ba da lafiya ne? Baya bayarwa. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wa idza maritu fa huwa yashfini, in ne rashin lafiya ba mai bani sauƙi sai Allah. To irin wannan taimakon ne. Kana neman sa'a a jarabawa ko sa'a a zaɓe ko sa'a wani abu, ba wanda zai baka wannan sa'ar ka samu mulki sai wa? Sai Allah. Saboda qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kana cikin talauci, kana neman arziki da wadata, ba wanda zai iya baka. A cikin annabawa ba wanda zai baka, cikin waliyai wanda zai baka, waye zai baka? Allah. Shi yasa ya ce faftagu indallahi rizq, ku nemi arziki a wajen Allah kawai. To irin wannan taimakon ne ya ce baya nema. Yanzu an je yaki ana neman nasara, sahabbai ga annabi a cikin sallallahu alaihi wasallama, amma ba su roƙe shi. Allah ya ce tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina ko murdifin. Suka roƙi Allah. Lokacin da tsanani yayi tsanani, ana azabtar da sahabbai, suka ce gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ba za ka nema mana taimakon Allah ba, ba za ka roƙa mana Allah ba? Kaga ba su roƙe shi ba. Manzo Allah ya ce siya. To da haka irin wannan taimakon a ciki sai suka mai shaida, suka ce wai annabi, wato wa Malam Idris Abdulaziz ya ce wai ko annabi. Har wani yaro daga Bauchi ya fito yana cewa ka kalli annabi ka ce ko annabi, wannan kafirci. Haka wannan malamin da Bauchi ya faɗa, ya ce ka ce ko annabi kafirci ne. To tun da za a gane duk lokacin da ‘yan bid'a suka yi ƙoƙarin yi wa Ahlus sunna sharri, sai Allah ya kama su. Lokacin da suka yi za su sharri akan ɗan uwan mallam, za su mai sharri, a dai lokacin ba ka sami mai hankaka, amma ba abin da suka yi. A lokacin aka sami mai raƙumi, ba abin da suka yi. Wancan da yake goyon bayan ‘yan bid'a, wancan na Abuja, ya zo ya siffanta manzo Allah da godiya, wani abokin siffanta shi da damo. Amma duk wannan ba laifi ba ne, don ku gane cewa ba wai annabi suke karewa ba, a shehunan suke karewa. Wallahi in zaka shekara kana zagin annabi ba ruwansu, in dai ba za ka taɓa shehunansu ba. In ba haka wannan mai sabu wannan kiristan da ya zo ya zagi Allah, ya zagi annabi, ya zagi Qur'ani, kaga sun fito. Amma a lokacin sai suka ƙi ma yi wa arnan raddi, sai suke so su marin abinda wannan arnan yayi da abinda ma Allah yayi shine a gaban su. To kuma yadda suka yi mallan din za su yi ma, za su yi wa da za su yi wa. To ikon Allah, a wannan karin ma da suka fito suna cewa sai an je kotu, sai ga wanda ya fi su zaƙewa. Shi wai har ma tunani yake wai raddin da yake Ahlus sunna suna jin haushi. Kai ba aya kake ja ba, kai ba hadisi kake ja, hayaniya ce ba. Ba za ka iya jan aya ba, ba za ka iya jan hadisi ba, kawai hayaniya kake yi kuma ka ɗauka haushin ka ake ji. Ba jama'an Jafar abin da ya ce ba, ya ce idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili sai ruwan aya, ruwan hadisi. To kai ba ka yi. Ina ruwan mu da kai? Ina ruwan buri da gada? Kawai sai gashi ya zo ya ce mama bautata wa kowa sai Allah, ba wanda ya isa ma bauta masa, ya ce ko annabi, haka ya faɗa. To shine mutane suka sa shi a gaba. To sai zo ya janye, ya zo ya yi bidiyo ya janye, wai yadda yake ragargazar ɗan izala wai da kawarijawa. To kai ragargazar da kan mai amfani ta tun 70s kake yi har yau ka kasa yin wani abu. Kuma dama ya saba ya magana ya janye. Ya ce Malam Jafar sharri, muka je gurin hukuma da shi ya janye. To yanzu wannan ma ya zo ya ce ya janye ko ɗin, to ga yayi laifi kenan. To da haka muna jiran shura. Yayi laifi tunda har ya janye, to yayi laifi. Lalle shura ya kamata kamo wannan bawan Allah ta ladabtar da shi. In dai abin ba son kai ba ne, Ba 'yan Izala, Wahabiyawa, Salafiya ake so kawai aiwa ba. To wannan mutumin dole a tsiye shi. Da kansa ya ce ya janye, kaga ya yadda ya laifi. To yayi laifi dama ana taɓa janabin Annabi ko a zage shi a tuba. Duk muna jiran shura ce mana bayani. Allah ta'ala shirya da mu. Na biyu, si'atu fadlillahi wa ihsanihi subhanahu wa ta'ala. Yalwa falala Allah da kyautatawar Allah Tabaraka wa ta'ala, ta yadda kan wannan tauhidin ga irin sakamakon da zai ma shine saka aljanna. Abu na uku, wujubu tajannub al-ifrat wa at-tafrit fi haqqi al-anbiya was salihin. Wajabcin nesantar wuce gona da iri ko takaitawa a cikin haƙƙin annabawa da salihan bayi. Kar ku ba su matsayin da ba nasu ba, kar kuma ku tauye su daga darajarsu. Haka ake mu'amalantar su. Yanzu misali wani zo ya waƙa ya ce Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi shehi ya fi Allah Ubangiji na. Kaga wannan akwai wuce gona da iri. An gane? Yawwa. Fala najhadu fadlahum, ba ma jayayya akan falalar annabawa da salihan bayi. Wala naqlu fihim, sannan ba ma wuce gona da iri akan su. Fa nasrifa lahum shay'an min al-ibadati, karkatar da wani abu na ibada zuwa gare su. Kama yaf'alu ba'd al-jahali wad-dalali, kamar yadda wani sashin wasu jahilai da batattu suke yi. Abu na huɗu, anna aqidat at-tauhid tukhalifu jami' al-milal al-kufriyya min al-yahudi wan nasara wal wathaniyyin wad dahriyyin. Wato ita hanyar tauhidi ta saba wa dukkan wata hanya ta kafirci. Yahudanci ne, Nasarawa ne, bautar gumaka ne, ko ma menene. Abu na biyar, anna usatul muwahhidin la yukhalladuna fi an-nar. Wato masu tauhidin da suka saba ma Allah, ga mutum ga tauhidi amma ga sabo, yana zina, yana shan giya, yana saba wa iyaye, ko yana kaza ko yana kaza, amma akwai tauhidi tsantsa, to za a shiga aljanna, za a shigar da shi wuta, a wanke shi, a dan ƙone wannan zunuban da ya tafi da shi, sannan sai a fito da shi a sa shi aljanna. Da Allah mun gane. Walahuma fi hadisi Itban, a riwayar Bukhari da Muslim, amma a riwayar Itban. Waye Itban? Itban ibn Malik ibn Amru ibn al-Ijlan al-Ansari min Bani Salim ibn Auf, sahabi mashhur, sahabi ne sananne, ya mutu a zamanin khalifancin Muawiya. Yace manzo Allah sai sama ya ce fa inna Allah harrama 'ala an-nar, lalle Allah ya haramta wa wuta man qala la ilaha illa Allah, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yabtagi bidhalika wajha Allah, yana neman fuskar Allah da wannan ma'ana, Allah ya gani ya bashi lada. Ba wanda yake so ya gani, Allah yake so ya gani. Muna gane? Yayi abin mukhlisan min qalbihi wa mata ala dhalik wa lam yaqulha nifaqan. Ya faɗa haka yana mai tsarkake zuciyarsa kuma ya mutu a haka, ma'ana dan Allah ya faɗa, sannan kuma ba ya faɗa dan munafunci ba. To me munasabar hadisin da babu fallit tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub? Malam ya ce anna fihi dilalatan wadihatan ala fadl at-tauhid. A cikin wannan hadisin akwai dalili na fili akan falalar tauhidi, wa annahu yujibu liman mata alaihi an-najata min an-nar, yana wajabta wa duk wanda ya mutu akan tauhidi zai kuɓuta daga wuta, wa takfir as-sayyi'at, kuma za a kankare masa munanan zanubansa. Abinda za mu fahimta a wannan hadisi shine fadlu at-tauhidi wa annahu yunqidu min an-nari wa yukaffiru al-khataya, cewa falalar tauhidi kuma hadisin yana mana yana tseratarwa daga wuta kuma yana kankare zanubai. Abu na biyu, annahu la yakfi fil imani an nutqu min ghairi i'tiqad al qalbi ka hali munafiqin, cewa kawai ka furta tauhidi baya isa, baya zama imani ba tare da ka kudurci haka a cikin ranka ba, sai ka kudurci a cikin rai, kamar yadda munafikai suke yi. Su munafikai a fili imanin su yake, amma a zuciya babu. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, sai ce wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Da yanda Allah ya magana sai ya karyata su, ya ce ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Sun riƙi wannan furta imanin da suka yi zama garkuwa Dan kar a yaƙe su. Amma ba sun faɗa dan Allah ba. Abu na huɗu, na uku, annahu la yakfi fil bil iman al i'tiqad min ghairi nutqin, kamar yadda kuma imani ba zai ba kai ku kudurci a zuciya baka furta ba. Ka halil jahidina, kamar halin wanda suke musu imani kafirai kenan. Shi yasa suka ce shi imani qaulun ne bil lisani wa amalun bil arkani wa i'tiqadun bil jinani, yazidu bi ta'ati rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaytani. Ka furta da harshe, ka kudirce, gabbai su aikata. Kana yin da'a yana karuwa, sannan kuma kana saba ma Allah shi kuma yana raguwa. Da haka imani a aqida Ahlus sunna yana karuwa yana raguwa. Abu na huɗu, tahrimun nari ala ahli tauhid al-kamil, wanda yake da cikakken tauhidi to shi kuma wannan wuta ta haramta a gare shi. Abu na biyar, annal amala la yanfa'u idza kana illa idza kana khalisan liwajhi Allah wa sawaban ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace aiki baya karbuwa sai da abu biyu. Na farko shine baya amfanuwa sai da baya amfanarwa sai da abu biyu. Illa idza kana khalisan liwajhi Allah, sai dai idan an yi shi kawai dan Allah. Ɗaya kenan. Sannan wa sawaban ala sunna, kuma ya dace da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.